2024, Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take Huntuwa Local Government, wacce take ƙarƙashin Kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, ta yi nasarar kama wannan bawan Allah kamar haka. Wannan bawan Allah, Civilian JTF za ta yi magana da shi domin ya ba ta bayani da bakinsa kamar yadda ya maimaita mata, ya ƙara maimaita bayanin da ya kuma ji tsoron Allah ciki. Zan tambaye shi yanzu. Kai bawan Allah, me sunanka?
Abdullahi sunana.
Abdullahi wa?
Abdullahi Do Yahaya.
Abdullahi Yahaya.
Eh.
Abdullahi Yahaya, wanne yare ne kai?
Bahillace ne.
Bahillace ne kai. Abdullahi Yahaya, daga wanne gari?
Daga Munhaye.
Daga Munhaye.
Eh.
Abdullahi Yahaya, ka ji tsoron Allah.
Ina jin tsoron Allah.
Abdullahi Yahaya, ni Civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, wanda nake ƙarƙashin Kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, na buge ka?
Baka buge ni ba.
Na zage ka?
Baka zage ni ba.
Na yi muzanta ka?
A'a, ba.
Na hana ka abin da zaka ci?
Ba abin da ka hana ni.
Abdullahi Yahaya, ka ji tsoron Allah.
Ina jin
Ka san za mu mutuntar da Allah, ka san duk maganar da muka yi da kai za mu maimaita ta ranar tashin kiyama gaban Allah da mu da kai kamar haka.
Tabbas wannan haka ne.
Abdullahi Yahaya, zan ma wasu 'yan tambayoyi masu muhimmanci kamar haka. Abdullahi Yahaya, mun kama ka da laifin maye?
Ina jin ka. Da laifin sata.
Da laifin sata.
Eh.
Abdullahi Yahaya, da muka kama ka da laifin sata, kana da mai gida ne a cikin ɓarayi ko ba ka da shi?
Ina da mai gida.
Waye mai gidanka?
Buje.
Buji.
Mm.
Abdullahi Yahaya, menene mai gidan nan naka yake aikatawa?
To gaskiya mai gidan nan nawa ba abin da ka aikata, illa iyaka dai yana riƙon makami cikin jeji.
Yana riƙe makamai a cikin daji.
Eh.
Abdullahi Yahaya, idan kun yo satar shanu ko mutane, mai gidan nan ke yin cinikin kuɗi ko ba shi ba ne?
Shi ka yin ciniki.
Shi ke yin ciniki.
Shi ka yin ciniki.
Abdullahi Yahaya, mai gidan nan naka me yake baku idan kun kamo mutum an yi ciniki?
To mu dai ba abin da aka ba mu. Har dai ya raba mana 5,000, 3,000.
Abdullahi Yahaya, in kun koro garken shanu fa?
Ba a ba mu ko ɗaya.
Sai dai a yi muku me?
Hai dai an sai da a samu abin da an kaɗan ba mu.
To Abdullahi Yahaya, akwai wata jarrabawa ne da ta faɗa muku a cikin daji kwanan nan ko?
Eh, akwai jarrabawa da ta faɗa mu a cikin daji.
Wace irin jarrabawa ce?
Dogo Gide ya zo ya kwashe mana makamai, ya kwashe mai makamai, ya bar mai ƙwara biyar kawai.
Dogo Gide ya zo ya kwashe muku makamai.
Eh.
Shi Dogo Giɗen ya fi ƙarfin ku ne?
Ya fi ƙarfin mu sosai, ranka ya daɗe.
Ba za ku iya ja da shi ba?
Ba mu iya ja da shi gaba ɗaya, ranka ya daɗe.
Ko ya karɓi makamanku kaman guda nawa?
Gaskiya waɗanda ya karɓa za su kai ƙwara shidda.
Ya karɓi kaman ƙwara shida, ya bar muku kaman ƙwara nawa?
Ya bar biyar, ya bar mai biyar.
Ya bar mar biyar.
Eh.
Ya waye uban dabarka?
Buje.
Buji. To wanne buji ne? Ni ina jin bujin nan kai ko da yaushe. Daman buji yana nan?
Ba shi ba ne, wannan yaro ne ɗan ƙarami.
Ok.
Eh, bai wuce wari na.
Banda wancan bujin akwai wani buji?
Eh, ban da wancan akwai wani ɗan ƙarami bai wuce wari na yadda nake a haka. Kai hai ma na girme ko jilga mana kwanaki yanka da izinin Ubangiji hai na girme shi.
Sai ka girme shi.
Hai na girme shi.
Amma kuma shine uban dabarka.
Eh.
To me yasa ya zama uban dabarka?
To yau da gobe ne.
Yau da gobe.
Yau da gobe ne.
To Abdullahi, me ka ba wa kanka shawara kan maganar sata?
A ni na hidda kaina, na hidda rayuwa na a cikin sata har abada.
Tsakaninka da wa?
Har da Allah.
Yanzu Abdullahi ba ka sha'awar ka ƙara sata?
Ban ƙara sha'awar yin sata kwata-kwata don na gaji da dajin ma gabaki ɗaya.
Abdullahi, zan tambaye ka. A yau wannan rana ta 22 ga watan 1, 2024, da yanda ka tsinci kanka a cikin wannan hali da Civilian JTF ta kama ka, wanne ladama ka yi?
Na tuba na a yafe mu.
Mai ka ba mutanenka na baya shawara?
Ni na ce masu na haƙura duk abin da nake na haƙura na a yafe mu.
Kana ba su shawara a haƙura a yafe mu.
Eh.
To su kuma wancan da suke sana'ar me za ka gaya musu?
Ina masu fatan alheri, su ma Allah Ubangiji ya raba su yadda Allah ya raba ni da sata, su ma Allah ya raba su da sata haka.
Ka ɗau alƙawari ka daina sata.
Ni na ɗau ma rayuwa na alƙawarin nan.
Abdullahi, idan hukuma ta ƙara kama ka da laifin sata, me za a yi maka?
A kashe ni.
A kashe Ka tuna daɗin rai fa, Abdullahi.
A kashe ni. Kwarai da gaske, komin daɗin rai, in dai an ka ƙara kama ni da laifin sata, na yi sata ni Abdullahi, kawai a kashe ni.
A kashe ka.
A kashe ni.
To yanzu me za ka ce da mai gidan ku Buji? Za me tsakaninka da shi?
A ni dama ba tsakanin da shi, zama ne kawai ya haɗa ni da shi.
Ya taimake ka ko ya cutar da kai?
Ya dai cutar da ni, ina taimako.
Yanzu me za ka gaya masa? Za ka yi mar Allah isa ne ko?
A ni kan Allah ya isa wallahi.
To
Mustapha, tsakaninka da Allah kana zuwa daji?
Eh, ina zuwa daji.
A tsakaninka da Allah kawai nake tambaya.
Ina zuwa.
Tsakaninka da Allah kana zuwa daji?
Eh, ina zuwa daji.
Tsakaninka da Allah.
Eh, gaskiya ne.
Idan muka ƙara samun ka kaje daji,
Eh.
Me ya kamata mu yi ma?
Eh, duk abin da aka ga ya dace.
Kai imani da Allah.
Karanti na yi imani da Allah tunda ina sallah ina komai.
Yau idan ka ƙara zuwa, duk abin da muka yi niyya aka kawo ka mu yanke ma hukunci.
Ko kashe ni za a yi, a kashe ni.
Idan ka ƙara zuwa, ko kashe ka za mu Mu kashe ka, ka yarda?
Kashe ni. Ni na ɗauka.
Mustapha, ka ji tsoron Allah.
Tsakanina da Allah.
Ka yi imani da Allah, za ka mutu, za ka koma wajen Ubangiji.
Tsakanina da Allah.
Idan muka ƙara samun ka aka ce ka je daji, duk abin da muka yi niyya ne ma.
Eh, ai mun amma ni Eh, ko kashewa ne ga hukunci na wanda ya daidai da ni a kashe ni, amma ni.
A kashe ka kace. Saura a'a, ni tambayar ka nake kawai, in ka ƙara zuwa muka ƙara kama ka, duk abin da duniya aka ga dama a yi.
Eh, na yadda.
To Allah Ubangiji ya saka daina.
To amin.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau ne ranar 18 ga watan 7 2024. Ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, wanda nake ƙarƙashin komanda na State Alhaji Ahmad Sarki, wanda muka yi nasarar kama wannan bawan Allah kamar haka. Wannan bawan Allah yana ɗauke da kayan maye ne da wiwi da tablet wanda yake kai ma bandit daji a nan wajen Kuceri. Allah ya ba mu nasarar kama shi kama haka a yau. Za mu yi magana da shi domin mu tabbatar da cewa abun nan da muka kama da shi nasa ne ko kwa mun da yi magana da shi mun tabbata da nashi ne. Ka me sunanka?
Sunana Isiya Umar.
Isiya Umar. Isiya Umar, wanne gari?
Kuceri.
Kuceri. A yau ɗin nan Isiya Umar, ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, wanda nake ƙarƙashin komanda na State Alhaji Ahmad Sarki. Na buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Ko me za ka faɗi min ka ji tsoron Allah? Me muka kama ka da shi?
Wiwi ce da tablet.
Wiwi da tablet. Menene tablet ɗin?
Tramol.
Tramol. Ya za a yi ka nuna min tramol ɗin nan da tablet ɗin nan kamar yadda muka kama ka da shi kana safarar su, domin ni ban san su ba. Ina wiwi ɗin? Wannan menene?
Wiwi ce.
Ita ce taba wiwi wacce ake haurowa da ita ko ake haura da ita waje. Scan kenan ko? To sai me?
Sai tablet.
Ina tablet ɗin? Wannan shine me?
Shine tablet.
Shine tablet. Ita wannan ƙwayar tablet da muka kama ka da ita, ita duk abun nan ɗaya nawa take?
20,000.
20,000. Mun kama ka da guda nawa?
Ƙwara biyar ne shi tablet.
Daga tablet ita kuma ina wannan taba wiwi ɗin tana ina?
Ga ta nan ita guda 15 ce.
Guda 15. Mun kama ka da su? To alhamdulillah. Ina katin waya da muka kama ka da shi?
Shi magani.
Katin waya na me?
Na Zen.
Na Zen. Mun kama ka ɗauke da katin waya na Zen da taba wiwi da tablet ƙwaya. Ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, wanda nake ƙarƙashin komanda na State Alhaji Ahmad Sarki. Tsakaninka da Allah da na tambaye ka ɗin nan, ko me ka gaya, ka gaya mun tsakaninka da Allah?
Gaskiya ne, insha Allah.
Eh?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka faɗi gaskiya?
Wannan shi.
Daga ina kake karɓo wannan, kake siyo wannan kayan, kake zuwa kana sayarwa a ina?
Daga Abuja.
Kake sayo shi?
Eh, daga Abuja nake siyowa.
Ina kake kaiwa kana sayarwa?
Ina kaiwa nan Gusau ne.
To, cikin gari ko ƙauye?
A ba ƙauye bane da irin haka na, amma cikin gari ne.
Waye uban dabar da ke sayan kaya a hannunka?
Akwai wani ana ce mai Lawal.
Eh?
Lawal.
Lawal ne?
A cikin gari yake.
Lawal ne uban dabar da ke sayan kaya a hannunka?
Eh.
Ok, shi kake sayar ma da ke cikin gari, shi kuma yake fitar ma bandit ɗin daji?
Eh, shi ina siyar mai daga cikin gari.
Ok, shi kuma ya ɗauka ya kai ma bandit daji.
Eh.
Wannan bawan Allah wanda ya tabbatar mana da cewa da ƙwaya ɗinnan da wiwi ɗinnan da muka kama su da su, akwai mai gidansa wanda yake da suna Lawal, wanda shi ne yake saida ma shi. In ya sayo daga Abuja zai zo, shi kuma ya saida mai a cikin garin Gusau, shi kuma shi ne zai ɗauka ya kai ma bandit daji domin hankalinsu ya bata, domin ta'addanci ya ƙaru. Wacce ladama kai a yau daga ka a hannun civilian JTF?
Na yi matuƙar nadama, kuma ina fatan wannan ya zama shine na farko na ƙarshe. In Allah ya yarda, daga yau na daina amfani da duk waɗannan abubuwan. In Allah ya yarda, ba zan ƙara sai da su ba, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, kai baka san cewa wannan abin da kuke saida musu shi ke kawo mana illa a Najeriya baki ɗaya ba, tunda shi idan sun sha nan ne hankalinsu yake bata domin su aikata mugun abu?
Gaskiya haka ne wannan.
Ne?
Haka ne tabbas.
To, yanzu ka tara biliyan nawa da wannan kasuwar?
Gaskiya ban tara kuɗi ba sosai gaba ɗaya.
Baka tara?
Abin da na tara.
Ba abin da ka tara?
Eh.
Wannan ba, eh?
Ba abin da na tara gaskiya.
To, ka gani ya cutar da al'umma. Wannan bawan Allah wanda yake ya tabbatar da civilian JTF yana aikata wannan mugun abubuwan kuma ba tare da yana samun komai bai dai cutar da al'umma. Wanda civilian JTF za ta handalta shi ga hannun Dross wanda suke kusa da su domin ƙara bincike a kai abun, domin dai mai hakunci daidai da abin da ya aikata. Jama'a, assalamu alaikum.